Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wannan ƙofar ita ce ake cewa Babu Salam. Daidai wannan ƙofar ta nan ne gidan Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha yake, cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hanyar nan ne za ta ɗauke mu tiryan tiryan da izinin Allah har zuwa kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai daraja da alfarma. Kamar yadda kuke gani, nan cikin rauda ne, mutane suna zazzaune, masu yin nafilfili suna yin nafila, duk da cewa ba a ce a yi nafilar ba. Zuwa gaba kaɗan zan gwada muku inda mambarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Nan hanya ce tiryan tiryan zuwa yadda za mu ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma daga nan ɗin ne ƙarshen masallacin manzon Allah a zamanin manzon Allah, domin mambarin manzon Allah yana ƙuryan ƙarshe ne. Wato da zaka sa masallacin manzon Allah ka kalli alƙibla, to ɓangaren hannunka na dama ta ƙarshe a nan ne mambarin manzon Allah sallallahu alaihi yake. Kuma kun ga iyakarsa ɗin nan shine iyakar masallacin manzon Allah a zamanin manzon Allah. Idan ku kalla za ku ga ginshiƙen da ke cikin masallacin manzon Allah an musu wani ratsin fentin yellow. Ma'anar wannan abin da malamai suka ƙididdige cewa iyanan ne tsawon masallacin manzon Allah a zamanin manzon Allah, domin za ku ji a cikin hadisi har ma ana iya wato sa hannu a taɓo ƙoƙuwar masallacin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar da kuke gani, duk waɗannan ƙare-ƙaren daga baya ne. Daga nan iyakar masallacin a zamanin manzon Allah zuwa ƙuryar cikin wato wannan bangon nan ne yadda Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda, ya ƙara masallacin. Nan gurin duk muna cikin ƙarin da Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda, yayi. Nan da kuke gani shine a ɓangaren gidan na Aisha, domin a cikin hadisi dama manzon Allah ya ce tsakanin mambarinsa can da nan gidansa dausayi ne daga dausayin aljanna. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari al-hawd. Tsakanin gidana, inji manzon Allah, da mimbarina dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. To kaga abin da ake yasa ake ce gurin rauda, saboda manzon Allah a cikin hadisi ya ambaci wannan lafazin na rauda, dausayi. Abinda hakan ke nufi shine masallacin manzon Allah a zamanin manzon Allah gaba ɗayansa dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wannan yasa wasu malamai suka ce gurbin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, wanda shine a masallacinsa a lokacinsa, yana ɗan ƙarin falala akan sauran gurare, saboda gashi an ware shi cewa nan rawdatun min riyadil janna, amma sauran gurare guri ne mai alfarma da in kai sallah ɗaya yana daidai da sallah 1000 a wani gurin da ba wannan ba, amma kuma bai da wannan alfarmar da aman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Alhamdulillah, gashi nan mun iso zuwa yanda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Bari in fara da gyarawa da yawa daga cikin waɗanda suke tsammanin a nan ne kabarin manzon Allah yake. Kun ga ƙofofi ne guda uku, ga ta farko, ga ta biyu, ga kuma ta uku can. Tsammanin wasu nan a nan manzon Allah yake, can kuma Sayyidina Abubakar yake, can kuma Sayyidina Umar yake, amma al'amarin ba haka yake ba. Kamar yadda za ku gani a rubuce nan an sa hadha rasulullah, huna assalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huna assalamu ala Abi Bakr, wa huna assalamu ala Umar. Sunnar ita ce in muka zo nan gurin sai mu ce assalamu alayka ya rasulullah, أديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت بالله حق جهاده. السلام عليك يا أبا بكر الصديق، السلام عليك يا عمر الفاروق. Ma'anar wannan shine dukansu an binne su a guri guda ne, illa iyaka da aka binne manzon Allah sai a bayansa aka goye Sayyidina Abubakar aka ɗan zoɓa, bayansa kuma aka goye Sayyidina Umar aka ɗan zoɓa, amma kun ga duka a guri guda suke. Nan gurin babu komai a ciki, da illa iyaka ɓangare ne daga cikin guraren da aka tsare Masallacin abinan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba shi kariya dan gudun kada a ba shi kariya. Za ga ana yi wa mutane gyara, wasu suna tsayuwa don su yi roƙo, su roƙi Allah a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kamata ya su mai da hankali su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye, manzon Allah kuma a yi masa salati, a girma shi, a bajila shi, a yi masa biyayya sallallahu alaihi wa sallama. Mun fito zuwa nan gurin da ake kiransa Babul Baqiya, ƙofar Al-Baqi, Baqi'ul Gharqad. Baqi'u ma'anarsa shine wato duhuwa. Akwai bishiyar Gharqad, wata bishiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bishiyar Yahudawa ce, wanda da can nan ne matattararta a nan garin Madina, nan ne manzon Allah ya gyara aka mai da shi makabartar musulmai. Bari in ba ku wani labari mai daɗi. Kun ga nan gurin? Nan ne gidan manzon Allah, gidan Nana Aisha. Kun ga nan gefen? Nan gurin da ya miƙe ya tafi a can gurin har ya je zuwa wajen Baki, nan gurin da yanzu babu gini, nan ne gurbin ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin asalin gurin gona ce ta wani sahabi mai suna Nu'man ibn Munzir al-Khazraj. Shi ne mai gonar, kuma shi ne ya fara ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gidan matarsa a gurin. Din manzon Allah ya fara tarewa da Nana Aisha a garin Madina. Saboda haka duk lokacin da manzon Allah ya tare da wata ko ya auri wata sallallahu alaihi wasallama, sai ya sake bashi gurbi, ya sake gina wata ƙofa. Haka manzon Allah ya yi ƙofar ɗakunan matan nasa reras gaba ɗaya. Ake cewa wacce kawai gurbin ɗakin ta ba nan yake ba, shine ita ce Hafsa. Tunda kun ga nan gurin, nan ne ɗakin Nana Aisha, nan kuma ɗakin Nana Hafsa suke. Shi a zo a cikin hadisi cewa suna yin magana ta yan irin kucuka irin na mutanen karkara, saboda Nana Aisha mace ya ta ne. Tare da ni akwai yan uwa, ga Malam Yahaya mai mota, ga Malam Lawan Abubakar Shu'aibu Tirayon, ga wasu daga cikin yan uwa alhazai tare muke. Da fatan Allah subhanahu wataala, bawan Allah, me zaka ce wa alhazan da suke tsayuwa akan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi roƙo?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
To da farko mu sani cewa shi addini hujja ne da dalili, kuma ɗan bi ne ba ɗan ƙirƙira ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa, ya yi addu'a, kuma Allah ya amsa masa: Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah, kar ka sanya kabari na ya zamo gunkin da za a rinƙa yi wa bauta, ma'ana wajen da za a rinƙa ɗaukar haƙoƙin Allah ana kawowa ga masu wajen, kamar yadda ake wa kaburburan wasu daga cikin magabata, daga cikin annabawa la'alla da waliyai. To manzo Allah ya nemi tsari kada Allah subhanahu wata'ala ya bari a yi masa haka, kuma Allah ya amsa masa. Shi yasa zamu ga hukumar wannan ƙasa mai albarka tana iya ƙoƙari ta fuskar ilmantarwa da wayar da kai da kuma sanya jami'an tsaro waɗanda suke nuna wa mutane cewa wannan waje ba wajen yin haka ba ne. Abin da addinin musulunci ya koyar shine idan ka zo wannan gari mai albarka, ka zo kai sallah a wannan masallaci don ka samu ladan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda tun kafin annabi ya bar duniya ana wannan. To sannan kuma bayan ya bar duniya, Allah ya kaddara makwancinsa a gidansa ne, wanda gidan yana makotaka da masallacinsa, kuma yau hali ya kai har gidan ya shiga masallaci. To abin da ake shine sai a zo a yi masa sallama kamar yadda ake yi a yayin ziyarar makabarta. A zo a yi sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallama, a matsa kusa a yi sallama ga abokinsa Abubakar, a yi sallama gaba kuma a yi sallama ga abokinsa Umar. Allah ya ƙara musu yadda, shi kuma amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Wannan shine koyarwar addini. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan abin da addinin mu ya tsayar da mu.
Ga shi mun ci karo da abokinmu Malam Alkali Abubakar Zaria. Malam Alkali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaya kaji a zuciyarka da ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ina cike da farin ciki. Kuma ina cike da annashuwa. Ina ma da Allah subhanahu ta'ala ya kaddari ina cikin waɗanda suka yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin rayuwarsa. To amma duk da haka ina ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala, wannan ni'imar Wasu ba su same ta ba. Allah ya ba wasu mulki, amma Allah bai kawo su nan ba. Allah ya bai wasu dukiya, Allah bai kawo su nan ba. Allah ya bai wasu ilimi, amma Allah bai nufe su da zuwa nan ba. Nan kurkusa, khasatan Sheikh Usman bin Fodiyo, an tabbatar da cewa Allah bai nufe shi da yin aikin hajji ba a rayuwarsa har ya koma ga Allah. To wannan ni'ima ce da Allah ya mana, mu ma za mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai babban kira, kamar yadda ɗan uwa Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya kira kan cewa wannan wuri wuri ne ba na addu'a ba. Yan uwa al'ummar musulmi su kiyaye addu'a idan an zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wuri ne na ziyara. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya Umar Faruk. Sai mutum ya fito. Ba a addu'a a nan wurin. Za ga wasu sun kafe ana koran su, amma sun dage. Musamman yan uwa za ka ga suna ganin kamar in ba a nan suka yi addu'an ba ma Allah bai ansa ba. A'a, mu yan gata ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya riga ya ba mu fas, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kaga Ubangiji ne ce mu roƙe zai amsa mana. Kuma dukkan wurare da ake amsa addu'o'i, nassan Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana da haka. Amma masu rabo suke ganewa. Don Allah jama'a, kada mu dinga kirkiran abin da babu shi a cikin addini, mu shigo da shi da sunan addini. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya sa ibadar mu ta zamto karɓaɓɓiya. Wannan aikin hajji, Allah maɗaukakin sarki ya za ya zamto karɓaɓɓiya. Waɗanda ba su zo ba, Allah ya kawo su. Mu kuma Allah kai ta maimaita mana, Allah kai ta maimaita mana. Ba mu da wata ƙasa sai Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya.
Amin, amin, ya Allah.
Yankin mu na arewa, Allah ka ƙara mana zaman lafiya.
Amin, ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan Allah, kun ga
Ya haƙuri, ya hoto malam. Taimaka mana.
A taimaka.